Muka kalli siyasar Najeriya, duk wani abu da soja zai iya fakewa da shi ya ce ga dalilin da yasa ya yi juyin mulki a Najeriya, ba fata ake ba, kusan yana da shi a ƙasa. An ba shi duk wani dama, an kuma gayyace shi. Babu majalisa mai inganci, babu hukumomin dimokuraɗiyya masu inganci, babu jam'iyyun siyasa masu inganci. Shugaban ƙasa yana yin abin da ya ga dama, ba kuma wanda yake iya nuna masa yatsa. To kaga in dai irin waɗannan abubuwan ne suke faruwa, dole ne ba kawai ma sai an ce soja ku zo ba, sun samu kafa ne da za su iya amfani da shi su dinga juyin mulki a ƙasashen Afirka, suna kuma kafewa da wannan dalilan, kuma mutane za su fito su yi musu tafi, su musu ele, su goyi bayan juyin mulki da aka yi. Abu ne da in ana kallonsa ta ɓangaren fuskan ci gaban ƙasa da ƙasa da zamantakewa, musamman a nan yankin ECOWAS ko kuma mu ce Afirka ta Yamma, abu ne da ake da buƙatansa kuma yake da muhimmanci, kuma abin a yaba ne, saboda abubuwan da yake faruwa yanzu a yankin Afirka ta Yamman nan ya fara wuce tunanin mutane, ya fara zama wani al'amari da yake da ban tsoro. So idan har aka ce wannan abun an bar shi ya ci gaba da faruwa, to za a wayi gari ita dimokuraɗiyyar nan da ake ta tutiya za a neme shi a rasa gaba ɗaya a yankin, kuma wannan zai ba da kafa ne da za a koma ci gaban da da ake ganin cewa an dawo daga shi, rashin ci gaba na mulkin kama karya na soji ya dawo ya zama shine abin da ake yi a ko'ina, kuma wannan ba abin da zai haifar illa koma baya, domin za a yi ta samun rigingimu ne, sojojin su kansu tsakaninsu a rasa tsawatarwa da kuma ingancin shugabanci, tunda kowa ma yana tsoro daga ya hau yana tunanin dan uwansa zai iya shi ma sake kifar da shi, kamar yadda muka gani ya sha faruwa. So gaskiya ni a fahimta na, rawar da Najeriya ta taka, duk da kurakurai da aka yi wajen ɗaukan matakan, amma abu ne da ya kamata dama a same shi inda an bi shi ta hanyar da ya dace. Saboda gaskiya kamar ita ƙasar Benin, a gwamnati tana zaune lafiya, an yi wa'adin farko, an zo ana wa'adi na biyu, kuma ana ma ƙoƙarin baɗi ne za a yi zaɓe, amma kawai waɗannan sojoji suka fito suka nemi su kifar da gwamnatin. To kaga wannan abu gara da Allah ya sa aka samu hanyar da aka daƙile shi, saboda zai zama duk kusan ƙasashen da suke gewaye da Najeriya, in ka cire kamar misali ƙasar Kamaru da Chadi, kusan sojoji ne ke mulkansu, kuma hanyoyin da ake shigo da makamai zai zama babu kyakkyawan alaƙa ko na zaman lafiya ko na taimakekeniya tsakanin ƙasashen da Najeriya da zai taimaka wa Najeriya wajen daƙile shigo da muggan makamai da ake yi kasanta daga ƙasashen yankin Sahel ɗin nan, da kuma 'yan kirarin jihadi da suke nan suke fitinan waɗannan yankuna, wanda ake zargin damammaki suke samu na shiga da fita daga waɗannan ƙasashe, da kuma wasu ƙasashen yamma ma da ake ganin suna da hannu wajen ba da dama ma irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. So gaskiya a gani na abu ne da yake da kyau, duk da dai shi shugaban ƙasa ya yi gaban kansa ne, bai bi bisa tsarin yadda kundin tsarin mulki ya tanada ba, amma dai daƙile yunkurin juyin mulkin abu ne da gaskiya abin a yaba ne.
To Malam Aminu, kamar yadda ka kawo wannan, ka ɗauko wata gaba wace take da muhimmancin a faɗaɗa ta, ka yi batun cewa sojoji idan suka zo za a shiga mulkin kama karya. To amma Malam Aminu, farar hulan nan fa, kamar yadda masana mun tattauna a zauren da masana professors guda biyu, akwai Professor Baba Sule, malami ne a can ƙasar Afirka ta Kudu na kimiyyar siyasa. Mun tattauna da Professor Kamilu Sani Fagge, malamin siyasa ne a Jami'ar Bayero. Dukkanin sun ce ba mulkin dimokuraɗiyya ake, mulki irin na farar hula ake yi a Najeriya da masu waɗannan ƙasashen na Afirka ta Yamma.
Kwarai da gaske.
Duba ga halin da ake ci, misali, ka ce ana soja zai zo, babu zaman lafiya, mulkin kama karya. Kar ka manta, to su kuma yanzu farar hulan fa su ne suka ɗauko wannan kama karyan. A jiya aka rantsar da shugaba Alassane Ouattara a zango na huɗu. Ya yi zango na biyu, ya canza tsarin mulki, ya zango na uku, ya sake canza tsarin mulki, yanzu ya zango na huɗu, ya an rantsar da shi a zango na huɗu. Ga Adama Barrow a ƙasar Gambia, kowa ya sanya aka yi Barrow ya zo kan karagar mulki, amma yanzu shi ma ƙoƙarin canza tsarin mulki yake yi, ya koma ya zango na uku. Shi kansa Patrice Talon na Benin ɗin, ai akwai yunkurin canza tsarin mulki da ake yi a maida zango ya koma shekara 5, kuma shi zai fara yin sa. In bai nasara ba, wataƙila yake sa ran ministan kuɗin sa ya zo ya gashi. Ba ka ganin cewa ba cinya ba kafa ba ta Bahaushe, in ana ganin soja na kama karya, to farar hula kuma yana fakewa da farar hula kuma yana taka al'umma, yana kama karya. Shi kuma za a kira wannan tsarin na farar hula?
Eh, dama kamar yadda su waɗannan shehun malamai suka faɗa, dimokuraɗiyya da ake faɗa a Afirka ba dimokuraɗiyya ake yi ba, ana dai mulki ne na farar hula. Na yarda da wannan magana. To amma abin da kawai nake da wani fahimta a kai shine, Su waɗanda suke zuwa a matsayin shugabanni na mulkin soja, babu abin da a turanci ake ce stability na lokaci. Misali, mutum zai iya juyin mulki yau, kafin ma ya zauna da gindinsa ya fahimci ma me zai yi, wani ma ya zo ya sake masa juyin mulki. Shine yasa nake ganin duk yadda su waɗannan 'yan siyasa ɗin suke, akwai stability na ƙasa wadda ake samun zai mutane suna zaune babu wannan fargaba ɗin. A wannan ɓangaren ne nake kallon abin. Amma in dai ɓangare na kyakkyawan shugabanci ne, ai mun ga wasu sojojin ma da suka samar da shugabanci fiye da na su waɗannan. Kawai dama ɓangaren abin da ya sa kaga damammaki da mutane suke da shi na faɗin albarkacin baki, duk da lalacewan mulkin demokaradiyya ɗin, ya ɗan fi sauƙi akan lokacin da in sojoji ne suke mulki. Yanzu ko social media nan, yadda mutane ke fita su faɗa abin da suke so, su faɗi ra'ayinsu, su yi rubuce-rubuce, ko mu da muke maganganu, inda sojoji ne suke mulki, akwai abubuwan da ba mu isa mu faɗa ba. To ɗan sauƙin kenan. Amma in dai magana kyakkyawan shugabanci ne wadda dimokuraɗiyya take bayarwa, dama Afirka gaskiya ba dimokuraɗiyya ake yi ba. Sai dai bana ganin cewa kuma duk da lalacewan irin waɗannan shugabanni ya zamana kuma a gwammace gara a ce sojoji ne suke mulkin mallaka irin wanda aka gani a baya a zamanin su a kuma irin wannan lokaci din. Kawai tunanina shine in 'yan ƙasa suka jajirce, za a iya samar da shugabanni na gari a wannan tsari da ake tafiya da za su samar da shugabanci. Ai babban abin da ya mana illa shine mu 'yan ƙasa ɗin mu ma mun kasa. Yanzu kana gani ƙasashen da ka lissafo, 'yan ƙasan suna kallo ba wakilansu suke canza kundin tsarin mulkin, amma duk da akwai matakai na doka da kundin tsarin mulki ya bayar da dama ma 'yan ƙasa su fito su nuna ba su yadda ba, mutane ba sa yi, suna kallo ake yi. Yanzu ƙasar Kamaru, 'yan ƙasar suna kallo, kullum mutumin na haka yake zuwa ya sake yin zaɓe, ya tsaya ya sake ci. Kaga mu 'yan ƙasashen Afirka ba ma taka rawar da ya kamata.
Kama kare da ake a take, a kashe, a ɗaure saboda mutanen ƙasa sun fito sun yi wanda kama abin da ake a mulkin soja. Dama soja menene? Ya kama ne, ya kashe, ya ɗaure. To a mulkin farar hulan ma gashi mun ga abin da ya faru a Kamaru kiri-kiri. A yanzu haka an kama an ɗaure shugaban adawan, dole ya yi gudun hijira.